Salam ‘yan uwa, barkamu da sake saduwa a yau a wani sabon bidiyon. A yau bidiyon mu insha Allah zai nuna mana wasu ɓoyayyun sirrikan application ɗin call guda 10. Me yasa? Saboda application ɗin call wani za ga a rana zai shige shi sau 10, sau 20. Ya zama to dole ne ma mutum ya shige shi a cikin waya. Saboda haka ya kamata mutum ya san manyan sirrikan da ke tattare da application ɗin call domin ya kasance na musamman a application ɗin call. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. Amma kafin nan, ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, sai da ka danna mai like, sannan ka yi share ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. To kamar yadda kuke gani dai, na farko shine appearance theme. Shin ka san cewa application ɗin call ya zo da wani tsarin light theme da white theme? Misali, kamar irin idan kana son haske a wayarka, za ka iya sa shi a light theme, sannan kuma idan irin dare ya yi ba ka son haske da yawa, za ka iya sa shi a dark theme. Kuma ya zo da wani tsari wanda WhatsApp ya zo da shi, ya kasance yana amfani wani lokacin da theme ɗin waya in ka saita shi. Duk sanda ka maida wayarka a dark theme, to zai kasance dark ne, in ka maida ita a light theme, shi ma zai kasance light ne. Domin saita wannan, za ka shiga zuwa settings, gashi nan a cikin application ɗin call. Kana shiga, a zaɓin farko za ga inda aka rubuta appearance. Kana taɓawa zai kawo ka nan. Yanzu kun gan shi a light theme ne, kuma kun ga screen ɗin fari ne. Muna shiga dark theme, gaba ɗaya zai mai da fuskar call ɗin baƙa, ga ta nan. Sannan za ka iya zaɓar wannan use system theme. Kana zaɓar shi, shikenan. Yanzu da ke kun ga wayar mu tana light theme, gashi nan ya dawo a hasken shi. Da za mu jawo saman wayar mu, mu zaɓi dark theme, muna zaɓa kawai zai koma baƙi. Kun gani, gashi nan ya koma dark theme domin wayar mu ta koma haka. Kuma muna mai da wayar mu a light theme, kawai lokaci guda zai dawo mana da theme ɗin wayar mu cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. Yauwa, sai abu na biyu kamar yadda kuke gani shine theme. Ya har yanzu dai muna magana akan theme, amma wannan theme ɗin na daban ne. Misali, wannan call ɗin nan da kuke gani yana za ka iya canja kalan shi ya koma blue, ko yanzu kun ga blue ne, zai koma green ko wani dark haka ko wani kala daban. Wannan theme ɗin waya ne, ba theme ɗin ba appearance ba ne, wannan normal theme ne. Wanda inda za ka saita shi shine shi ma za ka taɓa settings, gashi nan a cikin application ɗin call. Kana shiga settings ɗin, za ka ga zaɓi na biyu inda aka rubuta theme, gashi nan da alamar riga. Kana taɓawa kawai zai kawo ka nan, gashi nan za ka ga theme kala kala, ga su nan daban daban, kala kala, ga su nan kun gani. Duk wanda ka taɓa zai canja, zai koma kalan shi. Idan ya yi ma sai ka canja kawai, sai ka canja theme ɗin wayarka cikin sauƙi ba tare da ka wannan ba. Duk sanda irin theme ɗin ya wannan ɗinka, ka ga irin theme ɗin ya daɗe a wayarka haka, lokaci ɗaya kawai za ka canja shi. Za ka zo nan ka canja shi kawai, kana gamawa sai ka taɓa good ɗin nan, shikenan ya theme ɗinka ya saitu. Sai abu na uku shine flashlight for calls. Shin ka san cewa ta cikin application ɗin call ne za ka iya saita flashlight na wayarka, wanda idan an kira ka wayarka za ta ke kawo wuta, flashlight ɗinta zai ke kawo wuta? Ta yadda za ka saita shi shine shi ma za ka taɓa nan alamar settings ɗin nan, kana taɓawa zai kawo ka cikin application ɗin call. Za ka ga a zaɓi na uku gashi nan an rubuta flash for calls. Kawai kana kunna shi, shikenan, a duk lokacin da aka kira ka wayarka za ta ke flashlight. Ko da irin cikin duhu ne za ka nemo, ko da irin wayarka tana silent ne kuma tana cikin duhu, ana kiranka kawai za ta ke haskawa tana flashlight. Kana ganin flashlight kuma ka san kiranka aka yi, ko da tana cikin silence ne, cikin sauƙi za ka ga wayarka, sannan kuma ka amsa kiranka a kan lokaci ba tare da ɓata lokaci ba.
Sai abu na huɗu wanda kuke gani, kamar yadda kuke gani, shine auto call recording. Shin ka san cewa za ka iya saita wayarka akan cewa a duk lokacin da aka kira ka kawai take recording ɗin duk wani kira da za ka yi a cikin wayarka? Za ka saita shi kawai da an yi kira ka ko ka yi kira, lokaci ɗaya kawai wayarka za ta ke recording ɗin gaba ɗaya kiran da aka yi, sannan ta ajiye ma shi a cikin wayarka. Ta yadda za ka saita wannan abu, shi ma settings ne za ka taɓa, gashi nan a cikin application ɗin call. Kana taɓawa zai kawo ka cikin settings ɗin, za ka duba inda aka rubuta enable call recording, gashi nan a kulle. Kawai kana kunna shi, shikenan, a duk lokacin da aka kira ka ko kai kira, lokaci ɗaya wayarka gaba ɗaya za ta ke recording ɗin duk wani kira da aka yi, duk wata magana da aka yi za ta yi recording ɗinta, sannan kuma za ta ajiye ma shi a cikin wayarka ka saurara a lokacin da kake so ba tare da ka sha wahala ba. Yau kamar yadda kuke gani, shi na biyar kuma shine full screen call. Shin ka san cewa za ka iya maida kiranka idan kana amfani da wayarka ya zama full screen? Kamar misali, a duk lokacin da aka kira ka kana cikin amfani da wayarka, ba wai a ajiye take ba, za ga irin kiran ya ɗan fito ne haka daga sama, kamar daidai nan haka, kamar zai fito ne kamar irin notification haka, zai nuna ma answer ko decline. To amma idan kana so za ka iya mai da shi gaba ɗaya zama full screen kawai, ko kana amfani da wayarka ko ba ka amfani da ita, da an kira ka ya zama full screen. Yanda za ka saita shi shine, shi ma za ka taɓa settings, gashi nan cikin application ɗin call. Kana shiga zai kawo ka nan, sai ka shiga inda aka rubuta display settings. Kana shiga zai kawo ka nan, kawai za ka ga inda aka rubuta full screen. Kawai kana kunna shi, shikenan, duk wani kira da za a yo ma za ka gan shi ne a full screen ba tare da ya nuna ma ɗan short ɗin nan daga sama ba haka, a'a, zai nuna ma shi ne a full screen. Sannan in kana so za ka iya kunna wannan na biyun inda aka rubuta show contact photo. Misali, idan a number ka sa hoto, to idan ka kunna wannan zai ke nuna hoton a fuskar kiran da aka yo ma. Yau kamar yadda kuke gani, na shida shine name format. Shin ka san za ka iya juya sunan mutum ya kasance na farko shine na biyu, na biyun kuma ya dawo na farko? Misali, idan ya kasance sunan mutum Abubakar Sadiq ne, za ka iya juya shi ya dawo Sadiq Abubakar. In kuma Ibrahim Usman ne, za ka iya juya shi ya koma Usman Ibrahim. Yanda za ka juya shi shine za ka taɓa settings, gashi nan cikin application ɗin call. Kana taɓawa zai kawo ka nan, sai ka nemo inda aka rubuta display settings. Kana taɓawa zai kawo ka nan, sai ka duba inda aka rubuta display options. Shi ma kana taɓawa zai kawo ka nan, to sai ka shiga na farkon nan, sort by. Kana shiga sai ka zaɓi last name. Kana zaɓa shi kenan zai juya sunan farko ya dawo na biyu, sannan na biyu ya dawo na farko. Shi ma kana shiga nan za ka ga inda aka rubuta last name first. Kawai kana taɓawa shi kenan zai juya suna. Idan Abubakar Sadiq ne zai dawo Sadiq Abubakar, in kuma misali Usman Ibrahim ne zai dawo Ibrahim Usman. Yau abu na bakwai sai blocking numbers. Shin ka san za ka iya blocking ɗin number a cikin application ɗin call? Misali, number da an takura ma baka san me number ba, ko kuma wata number da baka son a kira ka da ita. Cikin sauƙi za ka yi blocking ɗinta a cikin application ɗin call. Shi ma za ka taɓa alamar settings ɗin nan, ga ta nan cikin application ɗin call. Kana shiga za ta kawo ka nan, za ka nemi inda aka rubuta block numbers. Kana shiga za ka ga inda aka rubuta add number, gashi nan. Kawai kana taɓa za ka rubuta duk number da kake so, sai ka taɓa block. Shikenan, kana taɓa block ka yi blocking ɗinta kenan. Sannan za ka iya daga nan a cikin application ɗin call ɗin za ka iya ka nemo number, kawai ka danne kanta haka, za ta baka zaɓin block number. Kawai kana taɓa zai ce ma block, shikenan za ka yi blocking ɗinta. Muna shiga can wajen block numbers, Za ku ga number da na yi blocking yanzun nan. Kuma kana taɓa wannan alamar cancel ɗin da ke ɓangaren dama, ga ta nan, kana taɓawa kawai za ta baka zaɓin unblock. Kana taɓa unblock, shikenan ta buɗe wannan number. Kowace number za ka iya yin unblocking ɗinta, sannan kuma za ka iya blocking ɗin kowace number a cikin wannan application ɗin. Yau yanzu sai abu na takwas, wanda shine Dial Pad Sound Effects. Shin ka san ta hanyar da za ka kulle waɗannan ƙaran da kake ji a daidai lokacin da kake danna nambobi? Wani lokacin za ka ji suna wata ƙara, sannan kuma baka san hanyar da za ka bi ka goge ba. Cikin sauƙi za ka taɓa wannan alamar settings ɗin a cikin application ɗin call. Kana taɓawa zai kawo ka cikin settings, sai ka nemo inda aka rubuta advanced settings. Kana shiga kawai zai kawo ka nan, za ka duba inda aka rubuta dial pad sound effect. Za ka gan shi a kunne, idan suna ƙaran sai ka kashe. In kuma kana buƙatar ƙarar ne, za ka zo nan ɗin sai ka kunna shi. Sannan za ka iya canja wani, zai koma kamar irin ƙarar buga ganga haka. Sannan kuma za ka iya barin shi a asalin wanda yake default kenan. Yau yanzu sai abu na tara, wanda shine call time reminder. Wannan abu ne mai matuƙar amfani wanda a duk lokacin da kake kira, wani lokacin kana buƙatar ka san mintuna nawa kai tun kafin irin katin ka ya ƙare, ko kuma ka san irin maganganun da za ka yi a daidai lokacin da ka tabbatar da cewa katin ka ya kusa ƙarewa ba tare da ka duba ba. Misali, yanzu za ka iya ɗaukar mintuna 3 ba ka san ka kai minti 3 ba, kana tunanin mintuna 2 ne. To amma wannan zai baka dama a duk irin minti idan ya zo ƙarshe, irin kamar saura sakan 20 ko 10 ko 15 ko sakan 5 ya ƙare, zai yi ma wayarka za ta ɗan yi ƙara haka, ka tabbatar da cewa eh, minti 1 ya wuce. Kaga in tana ƙara tana ƙara, za ka san iya adadin mintunan da ka yi cikin sauƙi ba tare da sai ka duba ba. Cikin sauƙi shi ma yanda za ka saita shi, za ka taɓa wannan alamar settings ɗin, ga ta nan a cikin application ɗin call. Kana shiga za ta kawo ka nan, sai ka nemo inda aka rubuta advanced settings. Kana shiga za ta kawo ka nan, za ka duba inda aka rubuta call time reminder, sai ka kunna shi daga nan ɓangaren dama. Kana kunna shi za ka taɓa kan shi haka, za ka iya zaɓa a nan idan kana son a ƙarshen minti, idan ya rage sakan 20 ne minti 1 ya ƙare, za ka zaɓi na farkon nan. Idan kuma kana son idan ya rage sakan 15 ne minti ya ƙare, za ka zaɓi na biyu. Idan kuma ya rage duk yanda kake so, ko sakan 15 ko sakan 10 ko sakan 5, za ka iya zaɓa cikin sauƙi. Kawai minti yana zuwa ƙarshe zai yi ma reminder cewa eh, yanzu minti 1 ya wuce, saura sakan kaza ne minti 1 ya ƙare. Za ka tabbatar da cewa eh, lalle yanzu ya kamata in ma akwai wata magana mai muhimmanci ne tun kafin irin katin ka ya ƙare haka, sai ka yi amfani da wannan damar, ka yi amfani da kai maganan da ya kamata ka yi a duk kafin cewa ka tabbatar da cewa katin ka ya ƙare. Yau yanzu sai na 10 wanda ya zo shine na ƙarshe, ko da ke za mu ɗora bonus. Wannan na 10 shi kuma irin abu ne wanda mutane mafi yawa ba su san shi ba, wanda idan ka danna madannin kunnawar wayarka kawai, idan kana cikin kira ne kana danna shi zai yanke kiran. Zai yanke kiran kawai, zai kasance kamar irin waya ce button, kana danna madannin kashewa zai yanke kiran, kamar ba sai ka taɓa wannan madannin ja ba, a'a, kawai kana danna madannin kashe wayarka zai yanke ma kira ba tare da ka wannan ba. Amma mutane da yawa suna yawan danna madannin kira domin su ɗan kashe hasken screen ɗinsu a lokacin da suke kira. In ka saita wannan, kawai kana dannawa zai yanke ma kira, sai ka kula. Yanda za ka saita shi ma, za ka shiga wannan settings ɗin ne na cikin application ɗin call. Kana shiga zai kawo ka nan, sai ka nemo advanced settings. Kana shiga kawai za ka duba inda aka rubuta power button end calls. Za ka gan shi gashi nan, shine zaɓi na biyu. Kawai sai ka kunna shi kenan. A duk lokacin da kake kira kawai kana danna madannin kunnawa ko kashewar wayarka, Kai tsaye zai yanke kiran. Yau sai bonus da muka ce za mu ɗora. Wannan bonus ɗin na san mutane za su ji daɗin shi. Na san mutane sun san ana amfani da fingerprint wajen karɓar waya ko ɗaukar hoto ko kuma irin buɗe security, amma mafi yawan mutane ba san ana amfani da fingerprint wajen recording ɗin kira ba. Yanda za ka yi wannan abu shine, shi ma za ka shiga cikin settings, gashi na cikin application ɗin call. Kana shiga zai kawo ka nan, sai ka nemo advanced settings. Kana shiga kawai zai kawo ka nan. Za ka ga zaɓi na farko a rubuta "Record calls using fingerprint". Kana kunnawa kawai, a duk lokacin da kake kira kana son ka yi recording, ba sai ka sha wahalan kunnawa ka taɓa button ɗin record ba. Kana ɗora yatsanka a kan fingerprint, ko ka saita security da shi ko baka saita ba, kawai kana ɗorawa zai yi recording ɗin kiran da kake yi cikin sauƙi. To yan uwa, duka duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku. Kar da ku manta da yi mana subscribe, sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.